Na yi masa tanadi na musamman ta yadda zai sa a ran shi ina son shi.
Zan shayar da ita jin daɗi da farin ciki da kwanciyar hankali.
Kuɗin da Alhaji ya bamu na siyayyan kayan sallah, shi fa na ɗauka na kai ma bokan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa gaya miki daga an yi asiri yake ci?
Ai ko ba komai, ya kamata ki amsa amincin da na nema maki.
Idan shi amincin naka ne, daga yau kaka sake bani. Na sanar da kai kaka sake zuwa inda nake, amma ka ba ka sake dawowa. Wai kai maye ne?
A lokacin da na ce maka ban yadda ya raka ta ba, me ka ce mu?
Matan malam, ke yi tunani fa.
Ina jin ka, wai duk wannan faɗan da kake yi na me?
Ina za ki je da wannan shigan?
Me kuma shigar ta wata yi? Kana so ka ce min yanzu duk inda zan je kenan sai na faɗa maka, ko kuma sai akwai wani dressing wanda ka ajiye wanda zan dinga yi idan zan fita?
Ki yanzu a matsayin ki ta mata aure, kina ganin ya kamata a ce aka kika fita? In kin fita wajen ba kan taka maza ba ne za su dinga kallon ki.
Zan maka wulakancin da kare ba zai shinshina ba, balle ya ci.
Wane ne ya shiga cikin ɗakin nan inda nake ajiye kuɗi, aka je na ajiyar kuɗi an kwashe gabaki ɗaya?
Yaya, ka dai duba ko ka canza musu guri.
Ban gane in duba, ni ba sai inda nake ajiya ba ne?
Yaya, tunda abin ya zama haka, ai caja kawai.
Me yasa son kike barazana da rayuwata ne?
Menene matsalarka? A duk lokacin da ka buƙaci ganina, ina zuwa inda kake.
Ba ta yadda za a ce ke kike bin shi gida kuma sannan ki ce shi yake takura miki.
Gaskiya tsoro nake ji saboda na san zai iya kashe Faisal.
Gidan yawa, gidan yawa,